Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya. Da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan shiri namu mai tarin albarka, filinmu na mu koyi karatun Alƙur'ani domin kyautatuwa da ingantuwar sallolinmu. Idan ba a manta ba, haɗuwanmu ta baya mun jero haruffan hija'iyya wanda muka yi bayani cewa babu su a yarenmu na Hausa. Muddin muna so mu karanta Alƙur'ani yadda ya kamata, to dole sai mun koyi yadda Larabawa suke furta waɗannan haruffa, wanda idan ba a manta ba mun ambaci harafi na farko shine harafin tha'un, sannan harafi na biyu ha'un da kuma kha'un, sannan akwai zalun, sannan akwai sadun. Ina jin wannan harafi na sadun a kansa muka tsaya, wanda na mana bayani cewa harafin sadun ba mu da shi a Hausa. Mu abin da muke da shi a Hausa shine harafi na sinun, ya zama sa, si, su, amma ba mu da wani sadun da zaka ji an kaurara shi. Ɗan uwa, idan kana so, wato ba sai ka sha wahala ba, yadda kake faɗin sinun kawai sai ka kaurara shi. Kana cewa sa sai ka ce sa, sa, sa. Wato bambanci shi sinun harafi wa in za a furta shi harafin sinun haka harshe sai yawo ƙasa, amma shi sadun sai faɗinsa ya haɗu da rufin gandar sama. Sa, sa, si, su, sa, si, su. To wannan shine yadda ake furta shi. Kuma kamar yadda na faɗa mana, insha Allahu lokacin da muka zo karatu a cikin surori za a dinga jin irin matsalolin da suke faruwa yayin da aka furta wani harafi a madadin wani harafi. To yanzu mun fahimci cewa harafin sadun kauri ke buƙata, domin ya tara sifofi. Sadun harafi ne na istila'i, sannan harafi ne wanda yake ainihin na safir, sannan harafi ne wanda yake ainihin na itbaq. To duk harafin da za a ce haɗa wayannan sifofi, to za ka samu gaskiya daga cikin akawar huruf. To kenan so, si, su, so, si, za a ji wato baki ya cika da ainihin amansa. Harafi wanda za mu tashi a yau shine dadun. Mun yi bayani cewa dadun a duk yarurrukan da Allah ya yi a duniya, bincike ya nuna babu yaren da yake da harafi na dadun sai Larabci shi kaɗai. To mu yanzu kun ga daga cikin kurakuran da muke yi, muna furta shi da sifofi ko halaye guda uku wanda kuma kowanne ba daidai ba ne. Wani sai ku ji ya masa faɗin dalun, sai ka ji ya ce wai wala dalin. To akwai hatsari a wannan, domin kai lokacin da kake sallah ko kake karatun Fatiha kana neman tsarin Allah, ghairil maghdubi alaihim wala dallin, kana cewa Allah ka tsare ni daga hanyar wanda kai fushi a kansu, ma'ana wanda suka yi sani suka take su ne Yahudawa. Sannan wala dallin, kuma ka tsare ni daga batattu, su ne Nasara wanda suka yi ibada a bisa jahilci. To kaga kenan ad-dallin su ne batattu, amma kuma addallin masu shiryawa, domin dalla ya dullu, ya shirya yana shiryawa. Addaluna, addaluna masu shiryawa. To yanzu yadda ka ce ghairul maghdubi alaihim wala dalin, ma'ana ba ka son hanya wanda aka yi fushi akan su, kuma ba ka son hanyar masu shiryawa. To wace kake nema? Kaga me ya kawo matsala? Saboda ka furta shi a matsayin dalo. Me ya bambanta shi da dalon? Kaurara ne baka yi ba. So akwai kuma wanda zaka ji suna cewa walal lalina. Wannan in ka tafi wasu jihohi ba sai na faɗa ba, an sani masu cewa la. To kaga in ka ce la, shi ma ka ɓata ma'anarsa, domin ba ne ba la ba. Akwai masu walal lalina. Akwai kuma wanda za ka ji suna faɗan shi a matsayin ra, walan ralina, wal iyazu billah. To in ka ce walan ralina, ka faɗi kalmar da kwata-kwata babu ita a Larabci. Kamar yadda na kawo misali, akwai kalmominmu na Hausa mun san su, kana cire wani harafi ko ka canza da shi, abin nan mai saurare zai san wannan ba kalmar nan ta wannan yaren ba ce. Yanzu kana so ka ce ma wani ungo, ungo, kawai shi kan sai ka ce unto. Me unto? Babu shi wannan. Kaga gainun ce sai ka sa ta'un. Bahaushe zai ce wannan kalmar babu ita kwata-kwata a cikin yare da aka sani na Hausa. To in ka ce wala dallina, ba balarabin da ya sai fassara maka wannan, don babu ita a cikin yarensa. Saboda haka kenan kada ya zama da, kada ya zama la, kada ya zama ra, sai dai mai da. To ya ake furta shi? Ana furta dadun ne da ɗaya daga cikin gefen harshe, ko dai kaifin harshe na ɓangaren dama ko na hagu. Wato abin da masu bincike akan ilimin tajwidi suke faɗa, suka ce mafi yawan masu karatu sun fi furta shi a ɓangaren dama, hagu, a ɓangaren hagu. Wato sai ka haɗa kaifin harshenka na ɓangaren hagu da kuma ainihin gefen bakinka ya zama do, wani kuma do dama. Ba kowa ba ne yake iya dama da hagu, mafi yawa wanda suke yi a ɓangaren hagu sun fi yawa, kaɗan su ne wanda ainihin suke yi a dama, wanda suka fi ƙaranci wanda za su iya dama da hagu. Saboda haka abin da ake so, faɗin harshe sai ya haɗu da gandar sama, kaifinsa kuma ɓangaren baki. Do, do, wala do. Kuma abin da ake buƙata wajen furta dadun, ba ma shi kaɗai ba, duk wani harafi mai kauri, to gwargwadon tsawonsa gwargwadon wannan kaurin. Akwai wanda zaka ji ce wala dalin, to kana buɗe baki ka warware shi. Shi kuma wannan madda ce lazima ta kalma, ma'ana almaddul lazim alkalimi. To duk lokacin da zaka furta irin wannan iya tsawon, misali wala iya tsawon haka ake so, amma in ka ce wala ka warware shi. To akwai harafin da za mu samu kaman sadun da bayanin sai ya gabata. Misali mina salihin, sai wani ya ce mina sa, in ka ce sa shi ma ka warware shi. Gwargwadon jan harafi in mai kauri to gwargwadon wannan kaurin nasa. Kenan wala dallin, wala dallin, to haka ake so a je. Idan ma ya sami kasara ba za a ce da shi di ba, sai dai di, di. Misali wala tumsikuhunna diraran, di, mutum ba zai ce da shi di ba, sai dai di. Kuma in aka ɗaure shi ba a yi masa ƙalƙala. Ko da za ka ji suna cewa tadhakun, ba a cewa tadh, domin dadun bai daga cikin haruffan da ake yi wa ƙalƙala. Haruffan ƙalƙala guda biyar ne, duk bayani zai zo a kansu insha Allahu. Misali sai ya zama tadhakun, tadhakun. In ka ɗaure shi sai dai akwai wata sifarsa wanda ake kira istitala. Insha Allahu ta'ala bayani akan istitala zai zo. Saboda haka dai Ɗan uwa, in kana so ka iya karanta Ƙur'ani da kyau, yi ƙoƙari dadun ya zama ka inganta shi, ka faɗe shi irin yadda Larabawa suka faɗa. Kada ya zama la, kada ya zama ra, kada ya zama da, sai dai ya zamo do, di, du. Na san mai sauraro zai ji cewa sautin nasa wato ainihin ya yi kauri sosai. Wannan shine abin da ya kamata mu kula. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa karim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن.